Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Husna ji ta yi kamar ta tambaye shi ya bar mata yarinyar gabaki ɗaya. Ta san idan ta yi hakan dole zai bar mata, amma kuma ba ta so ta takura shi domin ta san babu wanda zai so rabuwa da 'yarsa ko ɗansa sai dai idan dole. Idan ta yi hakan ma ta san matarsa ba za ta ji daɗi ba domin an hana mahaifanta, sannan kuma za ta ga kamar tana nuna mata isa da iyawa a kan yaranta. Abdul ya dawo daga masallaci ya ga Yaya Umar cikin mota, ƙarasawa ya yi suka gaisa. Abdul ya ce masa su shiga daga ciki yana faɗin, "Haba Yaya Umar, yaya za ka zauna cikin mota haka?" Yaya Umar murmushi kawai ya yi bai ce komai ba. Tare suka shiga cikin gidan. Husna tana kallon Yaya Umar ta washe baki tana faɗin, "Yaya Umar, dama da kai ne shine ka tsaya a waje? Gaskiya ba ku kyauta min ba. Shine ke kuma ko ki faɗa min." Sunkuyi da kai inda ta tana wasa da hannunta, ƙarasawa ta tana faɗin, "Sannu da shigowa brother. Gara da ka shigo da Yaya Umar ai, saboda na ga shi kam surukuntaka da yake maka ya fi na yaya ma." Sosa kai Yaya Umar ya ce, "Ka ji min yarinya, ni ce yarinyar Yaya Umar? Na girmi matarka fa." Ƙarasawa suka yi ciki yana faɗin, "Lallai Asma'u wuyanki da ƙwari yake. Mata da yara biyu tana shirin haifo na uku ki ce kin girme ta." Innan ce ta amshe magana tana faɗin, "Hamma, anti ta ce wai shekara ɗaya aka haife mu. Da na faɗa mata lokacin sai ta kintata ta ce kusan wata ɗaya ne ma." Zama dukkan suka yi, Yaya Umar ya ce, "Ke ya aka yi kika san lokacin da aka haife ki?" "Yaya Umar, ai ba ni na sani ba, Baffa ne duk lokacin yake yanka yana sadaka." Ta faɗa masa daidai ranar da kuma watan da yawan shekarun. Jijjiga kai Abdul ya ce, "Ai kuwa sa'anni ne, domin kuwa daidai ranar da aka haifi Husna kenan." Yaya Umar shiru ya yi sannan ya ce, "Ai kuwa abin da mamaki." Abdul ne ya amshe zancen yana faɗin, "Girman ne babu wahala ai. Domin har yanzu na ganka domin kuwa har yanzu na kan ga yarinyar nan ita da Asma'u lokacin suna yara. Asma'u shegen surutu, ita kuma ta'adi. Kada ka yarda ta yi ido huɗu da abinka sai ta ɓata." Yar dariya Yaya Umar ya yi sannan ya ce, "Ai kuwa dai Husna ta zuba gagara. Na tuna lokacin da ta yanke kaji." Labari ya ba su, ai kuwa suka shiga dariya, ita dai Husna murmushi kawai take yi tana duban brother yadda ta ga yana fara'a sosai. A duk lokacin da ta gan shi cikin fara'a ita ma takan tsinci kanta a haka. Duk wani gagara da ta yi ta yi wa anti Yaya Umar yake faɗa. Abdul ne ya nisa sannan ya ce, "Ai kuwa ka ga fashe-fashe ba ta daina su ba, domin tun ina ƙirga plate da glass cup ɗin da take fashewa har na daina." Sakin baki tai ta ce, "Oh, wato brother ƙirgawa ma kake yi. Ai na daina. Ai na daina," ya ce ya faɗa cikin ‘yar muryar lallashi saboda ya ga tana jifansa da kallon za ka sani ai. Hira suka yi sosai, Abdul shi ma ya sake ana ɗan taɓa hira da shi, amma kuma har ga Allah ya daure ne kawai saboda har wani jiri yake ji surutun da yake yi. Yaya Umar bai wani daɗe ba ya miƙe zai tafi da zummar sai dare zai zo ɗaukan su. Abdul ya raka shi mota ya dawo, yana dawowa ya shige ɗaki domin idan ba bacci ya yi ba to fa yadda yake jin sa ba zai sauka ba. Husna tana ganin ya shigo ta bi shi, ai kuwa ta same shi yadda ta yi zato. Kansa ta fara shafawa a hankali, dalilin rashin son hayaniyarsa ya sanya ko TV ba ta kunnawa idan dai ba shi ne ya kunna ba. Waƙa kuwa bata taɓa sanyawa ba tunda suka yi aure domin ta san hakan zai haifar masa da matsala na rashin son hayaniya. Sai da ta tabbata bacci ya ɗauke shi sannan ta fito. Inna da Husna taɗi kawai suka zauna suna sha duk da cewa dukkansu ba masu surutu ba ne. Innan ita kam sai juye-juye take yi tana kalle-kalle tana mamakin kyawun gida irin na Husna. Sai kalle-kalle kawai take yi. Cikin ranta tana faɗin lallai sanda ta shigo cikin gari ne shine take kallon abubuwa iri-iri. Dukkansu sun saki jiki da juna suna taɗinsu, tare suka shiga kicin ma, amma Husna ta hana ta yin komai saboda yadda cikinta ya girma sosai. Sai dai kawai ta ɗan ɗauki darussussuka a kan girki. Yanayin yadda Abdul da Husna suke gudanar da rayuwarsu cikin gidansu abin ya matuƙar burge ta. A yadda ta lura kowannensu damuwarsa guda ɗaya yadda zai iya faranta ran ɗan uwansa. Sun matuƙar burge ta, wani lokacin tagumi kawai take yi tana kallon su. Duk da kasancewar tana samun kulawa sosai a wajen Yaya Faruk, amma yanayin nuna kulawarsu suna ta matuƙar bambanta da tasu. Abubakar kuwa da Asma'u yadda suke yi wa Abdul kamar wanda suka kalli mahaifinsu.
Wuni ce suka yi wa Husna har dare bayan isha'i sosai sannan ya zo ɗaukan su. Daga ita har yaran Husna ta haɗa su ta yi musu 19 ta arziki. Har bakin mota suka raka su, suna tsaye har suka fice daga gate. Tana ɗaga musu hannu tana murmushi Abdul ya juya ya dube ta. Ita ma kallonsa ta ta ɗan kwanta a jikinsa tana mai da numfashi. Murmushi ya haɗi da faɗin, "Tsohuwar zuma ko?" Harara ta watsa masa sannan ta ce, "Zo nan, ɗan sunkuyo ka ji." Tsayawa ya ƙiƙam, ya ƙi tsugunnowa. Ɗan harara ta ƙara yi masa sannan ta ce, "Dan ka fi ni tsayi ai ba hakan yana nufin ba zan iya kamo ka ba ne ba." Ɗage ƙafarta ta yi ta tsaya a kan yatsunta ta yi ɗagalgale. Ta kai lips ɗinta daidai nasa ta haɗe su waje ɗaya. Ganin abin da take shirin ya sanya ya riƙe ƙugunta haɗi da bata cikakken haɗin kai. Sai da ta bari ya gama sakin jikinsa da ita ta samu lips ɗinsa na ƙasa ta yi masa wani ɗan siririn cizo mai zafi. Saurin sakinta ya yi da gudu ta ciki tana dariya, girgiza kai ya yi ya bi bayanta. Ɗakinta ta shiga haɗi da rufe ƙofa kirif. Wanka dai ta gama shirin kwanciya ta bi duk wani ilahirin jikinta da turarenta mai sanyin ƙamshi. Sannan ta fito domin shiga ɗakinsa. Tana shiga ta same shi kwance a kan gado ya yi filo da hannunsa. Ga dukkan alamu ita yake jira. Ƙarasowa ta yi kusa da shi tana faɗin, "Brother, akwai abin da kake buƙata ne na ɗauko maka kafin mu kwanta? Zo ki karɓi wannan ki kai kicin." Ganin ya faɗi babu alamun wasa a kan fuskarsa. Cup ɗin da ta gani kusa da shi ya sanya ta nufe shi ba tare da tunanin komai ba. Tana isa daidai wajensa bata ankara ba sai ta ji ya murgino ta ta faɗa a kan gadon sannan ya bi ta ya mata rumfa. Haɗe rai ya yi kamar wanda bai taɓa dariya ba yana jifanta da wani irin kallo. Tana ganin haka ta fara ƙoƙarin ƙwacewa domin a halin yanzu kowane irin kallo na Abdul ta san ma'anarsa. Sosai take shuke-shuke wajen ƙwacewa amma ta kasa. Ganin da gaske idan ya bar ta za ta iya ƙwacewa ya sanya ya riƙe ta gam har numfashin da ke fiddawa domin yadda ta ji riƙon da ya mata. Iska ya furza yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Wa kika ciza?" "Mijina mana," ta faɗa. Yana hura hanci, "To me yasa za ki cije ni?" Tura baki ta ce, "Ni ai ban cije ka ba. Na ce maka fa mijina na ciza." Taɓe baki ya yi gyaɗa kai sannan ya ce, "Ok, me yasa kika cije shi?" "Yanzu ka yi tambaya saboda ya faɗi abin da ya sa na ji babu daɗi. Kuma na ga bakin idan ba haka aka yi masa ba, ba zai daina faɗin manyan zance ba." "Wa ya faɗa maka, tsohuwar zuma?" "Iyaka ne. Iyaka ne kam ba ka yi kuskure ba wajen faɗi ba. A baya na so Yaya Umar amma kuma ban da yanzu domin ni yanzu kai ne kaɗai nake so yadda nake jin ka cikin raina. Ba zan iya kwatantawa ba. Ba zan iya faɗinsa ba sai dai kawai idan ka kalli ƙwayar idona na san za ka fahimci irin yadda kake cikin raina. Ni kaina nakan yi mamakin kaina a kanka brother, wallahi ko cikin mafarki ban yi tunanin cewa akwai ranar da za ta zo na so wani ɗa namiji kamar yadda nake son ka ba. Wallahi brother ina son ka fiye da ƙima. Girman son da nake yi maka ba zai misaltu ba. Idan ka cire shekarun baya cikin rayuwata a yanzu babu wani abin da nake so fiye da kai. Nakan roƙi Allah cewa a nan gaba ma kuma kai kaɗai nake so, kai kaɗanka nake so na ƙare rayuwata da kai, kai kaɗai. Murmushi na jin daɗin maganarta duk da ya san cewa irin son da yake yi mata ya zarce wanda take yi masa amma kuma cikin zuciyarsa yakan ji daɗi a kowane lokaci idan ta ambaci cewa tana son sa. Kan hancinta ya sumbata ya ce, "Ni kuwa kin ga ba ke kaɗai nake son ƙare rayuwata da ke ba." Husna tun kwanciyarta ta kasa ture shi amma yanzu jin zancenta ba ta san wani irin ƙarfi ba ne ya zo mata. Ta hankaɗa shi ta miƙe zaune. Hawaye ya fara bin fuskarta. "Me kake nufi brother? Wata kenan za ka sake aurowa? Ka auri uku ma ka cika kawai." Ta faɗa a fusace tana miƙewa. Abdul da yake ‘yar dariyarsa ya riƙo hannunta ƙwacewa ta fara yi amma ya ƙi sakinta. Ganin yadda take ƙoƙarin ƙwacewa ya sanya shi ma ya miƙe tsaye ya haɗe hannuwanta biyu ya riƙe. Nan ma bata bar ƙoƙarin ƙwacewa ba. Hannunta duka ya haɗe biyu ya maida su bayanta ya riƙe bayanta yayin da ƙirjinsu ya haɗe waje ɗaya. "Habibti ki nutsu." Kawar da fuskar ta gefe ta yi, murmushi ya kai bakinsa ya sumbaci kumatunta. Sannan ya ce, "Haba baby, yanzu idan aka ce kina so mu zauna haka ba ki yi son kai ba?" Harara ta watsa masa ya riƙe ta babu yadda ta iya ta ƙwace. "Gaskiya ban yarda da wannan zancen naki ba. Na fi so ki haifa min yara da yawa mu cika gidan kada mu zama mu biyu. Abin ba zai yi daɗi ba. Kaɗaici ai. Babu daɗi, ki yi haƙuri kin ji Habibti, ki zuba min ‘ya'yana kin ji? Ki zauna da ni da ‘ya'yana ba ni kaɗai ba kin ji please."
Murmushi da ya subuce a fuskar ta ta kwanta a kan ƙirjinsa ta ce, "Allah ya kawo mana masu albarka." Amin ya amsa haɗi da sakin hannuwanta ya rungume ta. Ita ma hannun nata ta sanya ta riƙe shi ta baya. Sun daɗe a haka sannan kuma sai ya sake ta, ɗago haɓar ta yi sannan ya ce, "Ban fa mance da cizon da kika yi min ba, don haka sai na rama." Dariya ta haɗi da tura masa bakinta ta ce, "To rama." "Oh, don kin ga ba zan iya ramawa ba ko?" Dariya ta ce, "Ai da ka rama kawai ko?" Ya faɗa yana kallon lips nata, ɗage masa gira ɗaya ta ce, "Um." Hancinta ya dungura da nasa ya ce, "Bari ki gani me zan." Bata ƙarasa ba magana tata ta katse sakamakon lips nasu da ya haɗe waje ɗaya. Rayuwa tana tafiya wa Husna da Abdul cikin so da ƙauna sannan kuma babban abin haƙuri da juna. Ko kaɗan ɗaya baya ɗaukar kansa matsayin mai gaskiya ko da abu ne ya haɗa su. Hakan ya sa tunda suka yi aurensu idan aka cire dawowar Faruk wani faɗan da za a ɗauke shi serious bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Ranar Mami ita da kanta da ta ji zaman kaɗaici ya ishe ta, ta faɗa wa anti za ta je gidan Husna. Taɓe baki anti ta ce, "Kada kuma ki je ki yi mata rashin kunyar da kika saba. Domin kin ga ita mai biyayya ce, tana zaune da mijinta lafiya. Kowa yakan faɗa hakan kuma sannan ya yabi irin zaman da suke yi. Ki je ki, amma dai kin ji me na faɗa miki." Shiru Mami ta yi, hawaye yana bin fuskar ta, wai ita da anti take so ba ta son laifinta. Shine yanzu take dagewa wajen faɗa mata maganganu. Cikin ranta ta ce, "Allah sarki yaya Husna, ashe lokacin nan abin da kike ji kenan. Har nake sakin baki ina dariya ina jin daɗi idan na ga anti tana yi miki. Tabbas na tabbata idan ba ta shiga halin da mutum ya shiga ba, ba za ka taɓa jin abin da ya ji ba." Ɗauke hawayenta ta yi kada anti ta gani, ta ɗauki Yasmin ta goya ta domin ita ma Yasmin yanzu antin ba sosai take kula ta ba domin haushin ubanta take ji. Ni kuwa na ce, "Anti, ina ruwan 'yar wata 6 da abin da mahaifinta ya aikata?" Kiran Al'amin ta ce ya zo ya kai ta gidan yaya Husna. Bai daɗe ba ya zo, suka yi wa anti sallama sannan suka tafi. Suna mota Al'amin ya dube ta ya ce, "Ni kan maman Yasmin, menene ya faru haka? Na ganki a gida kuma na san haka kawai kusan one month ba za ki zauna ke kaɗai a gida ba. Kuma ba wai baki da lafiya ba ne. A'a, lafiyarki, domin babu alamun hakan tattare da ke. Kamata ya yi a ce kina gidan mijinki." Nisawa ta sannan ta ce, "Al'amin, baka san me ya faru da ni ba ko?" Gyaɗa kansa yana son jin menene ya faru. Cikin nutsuwa mami ta fara zayyane masa duk wani abin da ya faru. Taɓe baki kawai Al'amin ya jijjiga kai ba tare da ya ce komai ba. Mami har cikin ranta ta ji zafin nuna halin ko in kula da ya yi a kan lamarin nata. Duk rintsi ita ‘yar uwarsa ce, ya kamata a ce ya nuna ya ji zafi, ya kamata a ce ya nuna alhininsa game da lamarin. Amma ya yi shiru bai amsa mata ba. Da ke yanzu zuciyarta ga baki ɗaya ta yi sanyi, kawai sai ta share zancen suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai kuma ta ji ya buɗi baki ya ce, "Amma yaya ya sani?" Daga baya anti ta kira shi ta shaida masa. Ya sanar da ita cikin satin nan yana dawowa tsakanin gobe ko jibi. Nan ma Al'amin gyaɗa kansa kawai yana jijjiga kai. Mami ganin lamarinsa kawai sai ta kau da kanta gefe tana kallon gefen titi. Hawaye yana zirara a kan idonta. Ita kam ta san zai yi wuya 'yan uwanta su so ta domin ta riga da ta tankwaɓar da damarta tun a baya. A yanzu gani take yi duka ba sa son ta, hatta da wannan Little Faruk ɗin baya ba ta girma domin lokacin tana gida ba ta yi masa ta daɗi ba, shi kenan ma da bai kai Al'amin ba. Wata zuciya ce ta shaida mata cewa idan ta ce hakan ta yi butulci saboda irin so da kuma kulawa da Husna take bata. Ta tabbata idan aka cire anti wacce ta haife ta ba za ta taɓa samun wanda zai yi mata irin wannan soyayyar ba. A hankali yadda Al'amin ba zai gani ba ta sanya yatsa ta ɗauke hawayen fuskarta. Ajiye ta yi gidan Husna tare suka shiga. Bayan sun gaisa ko ruwa bata kawo masa ba ya miƙe ya ce, "Didi, bari na tafi." Sakin baki Husna ta tana faɗin, "Haba Kuddi, ko ruwa baka sha ba fa." "Kada ki damu Didi, zan dawo ɗaukan ta ai." "Ai a nan za ta kwana, zauna kawai ka jira ni." Murmushi ya koma ya zauna. Al'amin ya fi one hour a gidan kafin nan ya tafi. Yaya Husna, ni kam ina yaya Abdul ya shiga ne? Ban ji ɗuriyarsa ba tun da na zo. Murmushi Husna ta ce, "Ai sun yi tafiya shi da Alhaji, amma a yau za su dawo. Bayan mun yi magariba za mu shiga kicin mu shirya masa abinci." Gyaɗa kai kawai mami ta ita dai iya tsawon rayuwarta bata taɓa kallon mace mai bautawa miji kamar wanda take jin tsoronsa Ko kuma kamar ta haɗiye shi don so ba sai antinsu. Amma yanzu ta kalli alamun Husna ta kere anti wajen iya kula da mijinta. Dama an ce kyawun ɗiya ta gaji uwarta, idan ma da hali ta kere ta. Kitso Husna ta zauna mami ta yi mata su ƙananun gaske masu mugun kyau. A nan ya fito da kanta. Mami tana yi tana yi mata tsiya wai tafiyar wuni guda sai an yi kitso. Ita dai Husna dariya dai ta ce, ka ji min yarinya kawai, babu hali mutum ya yi kitso. Ita dai mami murmushi kawai ta yi domin ta san dalilin kitson. Ita kam wasu abun ma kwatankwacin su ba ta taɓa yi wa mijinta ba, sai dai aukin faɗi a baki cewa mijina ne. Bayan sun yi sallar magriba suka shiga kicin suka fara aiki, suna cikin yi aka yi isha'i suka je suka yi. Sannan suka dawo suka ƙarasa sauran aikin. Da wuri mami ta je ta kwanta domin bacci take ji, ita kuwa Husna sai da ta jira dawowar mijinta. Sai da ya ci abinci kafin nan ya wanka ya fito. Zubewa ya yi a kan gado yana faɗin, wash Allah. Zama ta gefensa tana faɗin, sannu mai gida, gaskiya yau ka gaji ba na wasa ba. Ko na yi maka massage ne? Ai kuwa dai da kin kyauta. Zama ta kusa da shi ta fara massaging jikinsa, riƙo hannunta yana faɗin, Habibat kalbi, baki iya massage irin na 'yan Thailand ba ne? Sakin baki ta irin kama samu ɗin nan, taɓe baki ta yaɗi da ƙwace hannunta ta ce, cap, ai kuwa ni kam sai dai na barka da tsamin jikinka dan ban iya ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.